Mutuwa a ratsa sahara wadda ana iya ɓacewa a mutu da ƙishirwa, ko kuma a kama hanya a ƙetare sahara a je cikin ruwa a mutu. Tun ana faɗa mutane suna jin labari ake, labari ake, labari ake, har ya kai yanzu ta WhatsApp da TV tabbas ka tabbatar da ana mutuwa, amma baka taɓa ganin an ce maka mutane sun fasa ba. Me dalilin da yasa? Saboda sun san amfanin dukiya. Haka masu neman mulki. Masu neman mulki, idan da za a buɗe maka fayil ko mu ce dose na waɗansu, irin abin da suke aikatawa wajen neman mulki, za ka yi mamaki. Wani a ce mishi sai ya sha jinin jinjiri, ko sai ya yi wanka da jinin jinjiri a makabarta, kuma ya yarda ya je aikata haka. Wani a ce mishi sai ya taka Alƙur'ani izu 30, nan 30, nan 30, ya yi kashi a cikin mi, a cikin toilet ko mu ce dush, a lokacin da yake kashi ya taka Alƙur'ani sannan ya samu biyan buƙata. Amma ana yi. Akwai waɗanda za a ce musu sai sun je Makka sun turbuɗe wani sihiri. Shi yasa Saudiya za ku ga 'yan sanda da ɗalibai waɗanda ake ɗauka masu kula da makabartu suna hankalta ma abubuwan da suke faruwa. Wannan shekarar ma ban sani ba ko wannan shekarar ce abin ya faru ko ba wannan shekara ba, an kama wani mutum a intanet kuna gani a bakin Ka'aba ya je ya sanya wani abu na sihiri. To wajen neman mulki mutane suna iya yin komai. Za ku ga mutum ya yi jagorancin 'yan tawaye shekara 20 ko 30 yana tawaye, ana ta kisan bayan Allah dare da rana, shi dai son yake ya kai ga matsayi. A haukatar da wani, a kashe wani, a ɓadda wani, a kori wani, a ci mutuncin wani, a yi sihiri, a kafirce ma Allah don saboda a samu mulki ko don saboda a samu kuɗi. Me yasa ake yin waɗannan abubuwan tare da hatsarinsu? Saboda an san ƙimar kuɗi a duniya, kuma an san ƙimar mulki a duniya, hanya ce ta samun ɗaukaka da bautar da mutane. To da yake nan muna gaban ɗalibai ilimi ne ‘yan uwanmu, sai aka ce a yi bayani kan neman ilmi da muhimmancin ilimi a rayuwa. To da yake lokacinmu mun san lokaci ne ba lokaci ne mai yawa ba, za mu zaɓi waɗansu ɓangarori ne da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske mu gabatar da su. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da ku gaba ɗaya. Abu na farko wanda za mu fara da shi a wannan karatun namu shine cewa asalin ɗan adam jahili ne. Asalin ɗan adam jahili ne. Ko ba haka nan ba ne? Sai ku ji an ce babu wanda aka haifa da kuɗi. Ko ba ana cewa haka nan ba? Babu wanda aka haifa da kuɗi. Ana faɗin wannan ko ba a faɗa? Wannan magana ba gaskiya ba ce. Akwai mutumin da an haife shi da kuɗi. In nice an haife shi da kuɗi, ba wai tare da kuɗi suka fito ba. A'a, kafin ya zo duniya, baban shi ya rasu ya bar mishi dukiya. Kuma dukiya mai ɗimbin yawa, ko da ke zuwa duniya wannan dukiyar tami tashi ci. Akwai wanda za ku ga a wasu ƙasashe kafin mutum ya haifi ɗa sai ya buɗe account ko cont, sai ya rinka saka mishi kuɗi. Waɗannan kuɗin nashi ne, ko da yake zo duniya an tara mishi kuɗi. Don haka cewa ɗan adam ya zo duniya bai da kuɗi ba gaskiya ba ne, ni dai ban yarda da wannan ba, amma kun ji hujjoji na. Wasu suna cewa ɗan adam ba a haifar shi da mulki, ba gaskiya ba ne. Duk wanda yake musamman mulki ne na sarauta, to an haife shi ne da hanyar samun mulki, don sarauta ana gado.
Amma ilimi shine babu wanda an ka haifa da ilimi. Ko babanka shine sarkin malaman duniya, to idan za a haife ka, za a haife ka ne baka da ilimi kwata-kwata. Sannan kuma shi ilimi shine ba a iya ba ɗan adam, sai dai a nuna mishi hanya. Kun ga mulki, sarki yana iya gajiya ya ce na ɗorawa ne matsayina. Shugaban ƙasa yana iya gajiya ya ce na ɗorawa ne matsayina, ya baka mulki. Kuɗi kuma ana iya baka kuɗi. Yau da safe mutum na iya tashi bai da kuɗi, da maraice zan mai kuɗi. Wani sai ce gidana kaza ko mota ta kaza ko tahi na baka miliyon kaza, je ka ɗauka. To shi ilimi matsalar ma'ana ba za a iya baka shi ba, sai dai a nuna maka hanya. Sannan kuma ba a haihuwar kowa da ilimi. Bai dace muna faɗar maganganu ba babu nassoshi, saboda wani in ba nassi ya jiya ba bai cika ja da baya ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin